A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, 'yan Najeriya na ci gaba da mayar da martani ga yunkurin gwamnatin ƙasar na cire tallafin mai a shekara mai kamawa. Ƙungiyar matan manyan jami'an sojin Najeriya ta raba wa 'yan gudun hijirar Boko Haram kayan abinci da nufin kawar da yunwa tsakaninsu. Muna kuma tafa da labarin wani mai sana'ar haɗa sarƙoƙin wuya da zobuna wanda ke rungumar hanyoyin zamani don bunƙasa sana'ar. A jamhuriyar Nijar, maza na Fulanin Wodaabe na ci gaba da jan hankalin mata a wata gasar nuna kyau ta kaka da kakanni. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, da fatan mun same ku lafiya. Ni ne Sarfilu Hashim Gumel ke farin cikin gabatar muku da wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. A wannan makon ma za mu fara shirin ne daga Najeriya, inda 'yan ƙasar ke ci gaba da muhawara akan sabon yunƙurin cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ke shirin yi a shekara mai kamawa. Gwamnati dai ta ce za ta riƙa biyan wasu 'yan ƙasar talaka kimanin miliyan 40 naira 5,000 5,000 a kowane wata domin rage raɗaɗin tallafin man. A ƙasar 'yan ƙasar da dama sun soki wannan yunkuri. Ga Ilyasu Kasimu da wannan rahoton daga Jos.
A Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya, kamar a sauran jihohin ƙasar, harkar safara na da tasiri sosai ga harkokin yau da kullum. Kuma sai da man fetur wannan harka ke gudana a cikin sauƙi. Farashin makamashin man fetur a Najeriya ya ta'allaka ne kan irin tallafi da gwamnatoci da suka shuɗe da mai ci yanzu ke bayarwa ga wannan makamashi na mai.
Wato wannan tallafi, kamar yadda muka sani a cikin kasafin kuɗi wanda ake kira transfer of earnings ko transfer of income ko statutory transfer. To wani irin yanayi tsari ne wanda gwamnati ta kasafta abubuwa masu mahimmanci wa tattalin arziki da kuma walwala da jin daɗin jama'a, wanda ake gani gwamnatin take biyan wani kaso a kan abin da ya kamata jama'a su biya na ainihin farashin abu.
Sai gashi kwanan nan gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da niyyarta ta cire wannan tallafi kacokan, inda za ta maye gurbinsa da tallafin naira 5,000 5,000 duk wata ga 'yan ƙasa domin su rage raɗaɗin hauhawan farashin ababen sufuri.
Gaskiya sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, saboda gaskiya ana cikin wani hali. A yanzu hakan ma yanda ake ana fama ana ta koke-koke, to a zo kuma a ce an cire wannan tallafi an ƙara kuɗin mai, to abin gaskiya zai shafi jama'a da dama.
Ai ba yau aka fara cire tallafi ba. An cire da kaɗan aka ce za a yi kaza, ba mu gani ba, aka sake cire aka ce za har zuwa kan ƙarshen nan da ake cewa za a cire gaba ɗaya. Mu dai ba abin da muka gani.
Kiyasin da aka yi ko a 5,000 5,000 ma mutum miliyan 40, to duk shekara za a kashe kuɗi naira tiriliyan 2.4. Kuma kaga tallafin man fetur ɗin da ake cewa ana so a daina bayarwa saboda ya yi yawa, tiriliyan 1.8 ne. To za a ƙi ba da tiriliyan 1.8 a ba da tiriliyan 2, kuma an rufe ƙofar kashe kuɗi kaɗan, an buɗe ƙofar kashe kuɗi babba.
Tuni dai Majalisar Dattawan Najeriya da ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun ƙi wannan ƙuduri na gwamnati, inda ƙungiyoyin ƙwadagon suke barazanar tayar da ƙayar baya kan niyyar gwamnati na cire tallafi, duk da irin hujjar da gwamnati ta ba da na yin hakan.
Komai ya haura, in aka zo aka cire tallafi kuma ka riga ka sani ba ƙaramin bala'i ba ne.
Idan ba babu makawa ta lalubo duk wasu wajaje sun gagara ba, to ya kamata ta dakatar da wannan. Ta ɗauko wasu hanyoyin samun ƙarin kuɗaɗe na shiga, ta ƙyale wannan wajen.
Talakokin da suke cikin Najeriya sun fi wannan kasan da suka ce za su ware su dinga ba su wannan 5,000 ɗin. A bari ma a miliyan 40 ɗin ne, ta ya za a iya kai kan wayannan wanda suke faɗa miliyan 40 ɗin? Saboda a wannan ƙasar da muke yau, wanda aka ɗora akan aka bashi wani alhakin, sai ya make sure ya sa dangin matan shi duk ya tattara yan uwan shi kafin ya gangaro kan talaka.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
A birnin Maiduguri da ke Arewa maso gabashin Najeriya, ƙungiyar matan manyan jami'an sojin ƙasar ta raba wa 'yan gudun hijirar rikicin Boko Haram kayan abinci a wani yunkuri na kawar da yunwa a tsakaninsu. Husaina Muhammad na ɗauke da rahoton daga Maiduguri.
Rikicin Boko Haram da aka shafe sama da shekaru 10 ana fama da shi a yankin Arewa maso gabashin Najeriya ya yi sanadiyyar raba dubban mutane da muhallinsu, inda suka kasance 'yan gudun hijira a sansani na 'yan hijira daban-daban da ke ciki da wajen Najeriya. A kowane lokaci dai 'yan gudun hijira na tsammanin tallafi daga ko'ina don ganin sun samu sauƙi na rayuwa da kuma rage raɗaɗi da zaman ƙunci. A wannan karon dai tallafin ya fito ne daga ƙungiyar matan manyan jami'an tsaron Najeriya, inda suka kai tallafin kayan abinci ga wani sansani na 'yan gudun hijira da ke cikin birnin Maiduguri. Uwar gidan shugaban hafsan sojojin Najeriya, Mrs. Salamatu Faruk Yahaya, ta ce buƙatar su shine su tabbatar da cewa an kawar da yunwa a sansani na 'yan gudun hijira.
A ƙoƙarin a kau da yunwa, especially ga su waɗanda suke nan IDP camps. So abu ne da shi shugaban ƙasa, President Muhammadu Buhari, ya riga ya ba Ministry of Humanitarian Affairs wannan aikin su yi. So aiki ne muke yi tare da junan da tare don mu kau da yunwa a Najeriya.
Ita ma kwamishiniyar ƙaura da jin ƙai ta gwamnatin tarayya, Hajiya Imaan Sulaiman Ibrahim, ta ce wannan tallafi ne da za su ci gaba da yi, ba abu ne da za su dakata ba.
Mu san yunwa a camps ɗinmu, ko ba haka ba? Mun san cewa duk wani mai yunwa za a iya samun shi ta kowane hanya. Za ka iya zama exposed to crime. So da haka muka ga ya kamata mu kula da harkan abincin mutanenmu na IDP da kuma na camp don mu tabbatar suna samun abincin da ya kamata. Kuma za mu ƙara ƙarfi a ta harkan tabbatarwa sun koma gidansu kuma sun samu harkan ilimi da kuma harkan lafiyarsu.
Mun gode Allah, mun gode masu kawowa nan, amma yanda dai muna tafiya dai da rayuwa yanzu, alhamdulillah, kawai dai ai sha'ani. Mun shekara 3 a wurin nan gada a cikin matsi mun taso, amma yanzu din gada mun samu wannan daidai misali dai zuciyar mun sun fara kunce. Yanzu mun bar yanzu sana'a yanzu shekara 4 haka mun jarraba kona wani kona 5 bai wuce sati ɗaya abinci ya ƙare, har dai abubuwan da Allah ya yi rai shi dama haka take.
To tunda kowa ya bar gida ya bar gida ya bar shi ko rayuwa ta canja mana. A irin yadda kake tsintan kanka da yanzu ba haka ba ne, yanzu zaman tausayi kake. Tunda kana zaman tsammanin mara buka ne sai an baka ka rufa kanka asiri. Wannan muna yi musu godiya, Allah ya kara musu daraja. In dai gari yayi lafiya ko yanzu a kawo mota muna kan hanya za mu koma.
Muna nan ana fama da mu da haƙuri. Yanzu kiran da zan musu ne na gode musu, Allah biya su.
A ƙarshe dai 'yan hijiran sun yi fatan Allah ya maido da zaman lafiya ƙauyukansu, domin a shirye suke su koma ƙauyukansu don ci gaba da gudanar da harkokinsu na rayuwa. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Yanzu kuma sai rikicin siyasa a jihar Kano. A baya-bayan nan gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi ta kai ruwa rana da wasu jigajigan 'yan jam'iyyarsa ta APC a jihar. A wata hira ta musamman da wakilin Muryar Amurka Sale Shehu Ashaka, tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Ibrahim Shekarau ya ce suna rikici da gwamnan mai ci ne saboda yadda aka mayar da su saniyar ware wajen gudanar da harkokin jam'iyyar jihar. Ga abin da yake cewa.
Maganar ba wai rashin jituwa ta mutum da mutum ba ce, ni da gwamna sam, magana ce ta jam'iyya. An zo ya yi zaɓen local governments, wannan dai ba a tuntuɓi kowa ba, ba a yi shawara da kowa ba, amma tunda harka ce ta gwamnati ta jam'iyya muka yi shiru, mun ɗauka abin da zai kyau. Tsarin mulkin jam'iyya ya tanadi matakai daban-daban. Akwai abin da ake kira Elders Forum. Gwamna da shugabannin jam'iyya da elders su suke zama. Wannan irin zaman yau shekara 2 gwamnan Kano da shugabannin jam'iyya ba a taɓa yi ba. Babu wani zama da ake na elders. Yanzu misali.
Amma ba ku yi ƙoƙarin jan hankali ba?
Mun yi mana, mun yi, muna faɗa, shugabanni sun sani. Yanzu misali duk wanda ka kira shi sanata, ai duk lalacewa yana cikin sahun gaba na iyayen jam'iyya. Yanzu ka ɗauki a Kano, bayan ma mu sanata maybe guda uku, kana da irin su Alhaji Musa Gwadabe. Yau Alhaji Musa Gwadabe in bai kai shekara 80 ba watakila kaɗan ya rage. Su Alhaji Yusuf Ali, su Jafar Isa, su Sabo na Nono, Su General Magashi wanda aka yi musu ministoci, irinsu, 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 sai ka ƙirga mun kai mu wajen 20. Amma babu mutum ɗaya da ake kira a zauna da shi a gaya mana me ake ciki. A shekarun nan 2 tun da gwamnatin nan ta zo, ta Ganduje ta zo, ba a taɓa kiran elders meeting ba, ba a kira caucus meeting ba, wanda tsarin jam'iyya ya wajabta haka. Sai ma muka samu hujja. Shugaban jam'iyya ya yi taro ya ce jam'iyyar APC a Kano ta Gwamna Ganduje ce, ta matar gwamna ce Goggo, ta kuma shi chairman ce ɗan sarki. Duk wanda bai yarda da wannan ba ya ci kaza kazansa, ko ya zauna ko ya fita.
Ka yi ƙoƙarin ka zauna kai da Gwamna Ganduje ka ja hankalinsa akan waɗannan matsaloli kamun aka kai wannan yanayi da kuke ciki yanzu?
Mun yi, wato girman da ƙimar shi sa ba ma shelantawa. Amma a taƙaicen taƙaicewa, wallahi yau wata 7 tun daga watan March, watan 3, yanzu muna watan 11, kaga an tafi wata 8 ma. Wanda suke gindinsa sun sani, wallahi na nema, na nema ya bani lokaci in zo mu zauna ni da shi mu ba da shawarorinmu, yaƙi.
Madalla. Masu kallon mu, shirin Taska ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Gaba cikin shirin za mu leƙa ƙasar Senegal don ganin yadda ake sake sarrafa tayoyin mota zuwa abin amfani. Amma kafin nan ga wannan.
Hi, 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 you just hi, hi, hi. Ninauka niluka kuseni na chimwewo kapena ni malaria.
Naenda ine mate, naenda ine kwatu, naenda ine kwatu, koma mtima sunakondwe amunanga mate amunanga.
Yeah, me love it when you come my way. Chimani baba when you walk away. I wanna make you my woman. I don't wanna waste no time. I say, hold up, hold up, my mama. You know I'm wanting you. I say, hold up, hold up, big mama. Can I be the one for you? Tell me, where did you come from?
Sha Zambia. Babombeni ba Kaunda mu chalo chesu. Babombeni ba Makasa mu chalo chesu. Babombeni.
Jihar Kano dai ita ce cibiyar hada-hadar kasuwancin yankin arewacin Najeriya. 'Yan kasuwa daban-daban ne ke da gudanar da harkokinsu. Abokiyar aikin Baraka Bashir ta ziyarci wurin sana'ar wani mai harkar haɗawa da kuma gyara sarƙoƙin wuya da zobuna da dai sauransu. Ga rahoton nata.
Wannan kaɗan kenan daga cikin yadda Musa ke gudanar da ayyukan gyara na azurfa ko zinari a kasuwar Sabon Gari da ke Kanon Najeriya. A da ana amfani da ziga-zigi ne domin narka ko sauya fasalin azurfa ko zinari, wanda a yanzu sakamakon ci gaba ake amfani da iskar gas wajen narka tare da canza ko ƙira azurfa ko zinari. Mata wasu lokutan ma har da maza kan je wajen su ba domin ba da ayyukansu.
Gyara aka maka charges da an gama sai ka biya. Haka in ƙira ce, in ka kawo a ƙera maka abu, za mu karɓi deposit kamar rabin kuɗin ko kuma 1/3.
Musa Ibrahim Ahmad yana da ma'aikata da suke aiki a ƙarƙashinsa, kuma suna gudanar da biyan kowane ma'aikaci ne gwargwadon yadda ya yi aikinsa a rana ko a mako guda.
Sanda suke koyan aiki wannan a lokacin ba wani zancen kuɗi da za a ba mutum. Ya ci abu na sana'a idan mutum ya iya, yanzu duk da suka iya aiki kuma kowa in aka samu aiki na wanda ya fi ƙwarewa a kai shi zan bawa.
Sukan kuma sayar tare da sayan duwatsu masu daraja daga wajen al'umma bayan an kammala aiki ko gyara, ana tsoma tsarka ko zobe cikin wani sinadari domin wanke shi.
Mai magani zan ce kenan ko me?
Wani chemical ɗin ne ba shi da suna?
Chemical ne da muke haɗa, mu muke haɗa shi.
Muhammad Musa na ɗaya daga cikin yaran Musa. Ya ce ya shafe shekaru suna tare da mai gidansa.
Alhamdulillah, wannan aiki akwai ci gaba sosai. Bayan ni ma kuma akwai wasu wanda su ma suna yin wannan aiki, kuma kusan kowa shi ma ya iya, kuma ana samun ci gaba ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah, a cikin rufin asiri, sutura, alhamdulillah.
Ko amfani da iskar gas ba tare da wani makari a fuska ba na da illa? Dr. Umar Faruk Ibrahim na asibitin Aminu Kano ya bayyana irin cutukan da wannan sana'a ke haifarwa.
Zai iya daskarewa ya yi duhu, to yi duhu gani ya samu wahala, wanda ake ce masa abunan glass blower cataract. So ita cataract kuma wanda muke ce mata yana da Hausa, ana iya maganinta, ita ba matsala. In ka samu wannan ɗin ma za a iya cire ta a sa maka abunan wani madadinta na roba, za ka iya gani. To amma dai an dai ɗan sha wuya lokacin da ake. So abin da ake buƙata shine mutum ya kare kansa, ya sa wannan baƙin tabarau ɗin wanda zai rage masa haske ɗin ya kuma rage masa zafi.
Kamar Musa da sauran masu wannan sana'a na da yaƙinin ba wata cuta tattare da wannan sana'a da suke yi. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.
Tayin mota da ake jefarwa ka iya zama shara ko kuma kayan amfani. A Senegal, wasu ɗaliban da ke koyon harkokin ilimin kasuwanci sun kafa wani kamfani da ke sarrafa tsofaffin tayoyi su zama abubuwan amfani. Alison Lekodo ta aiko da wannan rahoton daga Dakar.
Wannan shi ne kamfanin da Yaya Su'adu 'yar shekara 26 ta buɗe tare da 'yan ajinsu da suka yi karatu tare a Dakar. A nan tsaffin tayu ne da da suke ɓata muhalli ake maida su zuwa abin amfani, kamar abin yin daɓen ɗaki na zamani, wurin wasan yara da sauransu. Ɗaliban sun zo da wannan tunani ne daga aikin da aka ba su a makaranta, inda aka buƙace su da su gano wata matsala da kuma hanyar warware ta. Yanzu kamfanin mai suna Ecover yana da ma'aikata 30.
Nous avons cette machine que les ouvriers ont baptisée Paul et qui en fait est censée découper les pneus en bandes très longues.
Muna da inji wanda ma'aikata suke kira da Paul da yake yanka tayun su yi tsawo haka kamar taliya, sai kuma wani inji da ma'aikatan suke kira da John, wanda shi kuma yake yanka tayun zuwa ƙanana haka.
J'appelle ça les pneus en spaghetti. Et il y a cette machine que les ouvriers ont appelée Jean et qui découpe les pneus en fait en petits morceaux par les broyats.
Ta buɗe Ecover ne a shekarar 2015, inda ta samu bashi daga WIC Capital da ke tallafawa mata masu ƙananan sana'o'i a Afirka ta Yamma. Fall, wacce take da shaidar karatun digiri a fannin kasuwanci, ita ce shugabar kamfanin.
Là, nous avons la taille 0,5 mm qui est très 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 fine et qui peut être utilisée pour de sol, pour les aires de jeux pour enfants, des terrains de basket, entre autres.
Muna niƙa tayar ta zama gari da kyau kuma za a iya amfani da shi wajen bazawa a filin wasan yara da kuma filin ƙwallon kwando.
Ensuite, nous avons une autre taille qui est celle du 2 mm, en fait, qui ressemble à ça et qui en fait est utilisée par les complexes sportifs pour le gazon synthétique, entre autres.
Akwai wasu kuma kamar haka. Yana komawa kamar ciyawar da ake amfani da ita a wuraren wasanni. Ecover shi ne kamfani na farko a Senegal da ya fara sarrafa taya daidai da sharuɗɗan hukumar FIFA don amfani wajen bazawa a filin wasannin. Fall ta buɗe wajen gwajin ingancin garin tayar.
Un terrain qui n'est pas certifié FIFA, bah,
FIFA tana da damar ta ce 'yan wasa ba za su yi wasa a filin da aka zuba garin taya mara inganci ba. Yana da matuƙar mahimmanci a gare mu mu mutunta buƙatarsu. Shi ya sa muka samar da ɗakin gwaji, muna fatar faɗaɗawa nan gaba.
Voire beaucoup plus grand et développé par le futur.
Kadim Baye shi ne mai kula da filin wasa na Malika da ke arewa maso gabashin Dakar. Ya ce yana da sauƙi sosai a sayi garin tayar a cikin gida.
Au lieu d'aller en Turquie,
Maimakon tafiya zuwa Turkiyya sayo kayayyakin, mun samu kayayyaki masu inganci a nan, mun samu sauƙin karɓar bashi. Fall ta ce tana fatan kayan Ecover za su sa a gina ƙarin wuraren wasannin ƙwallon ƙafa a Afirka.
Ƙungiyoyin 'yan ƙasashen waje daban-daban da suke zaune a Amurka ba makawa sun yi gwagwarmayar neman wakilci ta hanyar zaɓe. A ci gaba da bayyana wasu 'yan siyasa masu tasowa da alaƙa kai tsaye da Afirka waɗanda ke sauya fasalin siyasa Amurka da Muryar Amurka ke kawo muku, yau muna tafa ne da labarin Oye Owolewa, wanda iyayensa suka fito daga Najeriya.
This is Dr. Oye.
Ni ne Dr. Oye Owolewa, ina zaune a Washington DC. Ni ne Ba'amurke ɗan Najeriya na farko da aka fara zaɓa a Majalisar Wakilan Amurka.
Na yi rantsuwar kama aiki a ranar 2 ga watan Janairu a gaban wurin tunawa da Martin Luther King a DC. Zan kare tare da aiwatar da tanadin kundin tsarin mulkin Amurka da kuma dokar gundumar Columbia. Duk mutanen da suke tare da ni tun da na fara suna nan a wurin. Ƙanina wanda ke zama babban abokina, wanda kuma shi da yake kula min da kuɗi, yana cikin waɗanda suka shaidi jawabina na farko da na zama ba Amurke ɗan Najeriya na farko da na zama jami'in gwamnatin tarayya a DC. Na tuna da duk wanda ya taɓa taimaka min na kai ga wannan matsayin, daga iyayena da aka haife su suka tashi a Najeriya, suka nuna min rashin son kai da taimaka wa sauran mutane, da kuma mutane da suka gina ni, kama daga malamai ko makwabtana na yanzu, kai duk wanda ya taɓa taimaka min zuwa ga wannan matsayin, na yi farin ciki sosai da shi.
Together, we will fight for change.
Tare za mu yi ƙoƙarin kawo canji, Washington ta zama jiha.
When I first ran
A karon farko da na fara shiga takarar ɗan majalisar wakilai, manufa ita ce kawo daidaito tsakanin mazauna DC. A halin yanzu muna biyan harajinmu, muna ba da gudunmuwarmu a matsayinmu na Amurkawa, amma ba mu samun abin da saura ke samu. An haife ni a Massachusetts, ban san cewa idan na dawo DC da zama zan ƙara da wasu 'yanci na ba ne. Akwai kuma mutane da aka haife su kana suka taso a DC waɗanda ba su da 'yanci kamar yadda makwabtanmu a Maryland da Virginia ke da shi.
My other message was being a
Wani saƙo nawa kuma shine zama wakilin mutane masu ra'ayina. Amurkawa 'yan asalin Najeriya, matasan zamani, baƙar fata, Amurkawa musulmi, da duk mutanen da suke gwagwarmayan samun wakilci. Ina da ra'ayi irin nasu, kana shine abin da na kawo a majalisar dokoki.
The Capitol siege had a
Tarzomar da aka samu ta yi mummunan tasiri. Hakan ya nuna muhimmancin birnin DC ya samu matsayi na jiha mai cin gashin kanta da ikon kare kanmu. Mu ƙirƙiri dokoki, mu samar da kasafin kuɗi domin kiyaye faruwa haka nan gaba. Ba kamar sauran wakilai daga wasu jihohi ba, wannan kujera ba zaɓenta ake yi ba, ba zama ake yi na wakilci ba. A don haka ba na samun kuɗi daga tarayya ko kasafi daga ofishina. Saboda haka ina ci gaba da gudanar da aikina na yau da kullum na likita. Abin da hakan ya min shine ya karfafe ni akan mai da hankali wurin kiwon lafiya kamar yadda nake yi wa birnin DC.
This is the first shot of two.
Wannan ce allurar farko, don haka idan na zama ɗan majalisar da mutane suka zaɓa, ina son na yi aiki don canza tsarin kiwon lafiyarmu, na tabbatar da adalci ga kuma sauƙi ga kowane Ba'amurke.
Being a healthcare worker,
Kasancewa na ma'aikacin lafiya, na yi matuƙar imani akwai damar da zan yi amfani da ita ta ilmantar da al'umma akan allurar rigakafi, musamman rigakafin COVID-19.
My name is Dr. Oye Owolewa, U.S. Representative.
Sunana Oye Owolewa, wakilin Amurka. Ina aiki a ofishin magajin gari domin tabbatar da mutane sun yi allurar rigakafi. Na ji 'yan majalisa da dama suna cewa a riƙa yarda da alamomi. Kasancewa ta ma'aikacin lafiya kuma zaɓaɓɓen jami'i, na san wani abu a game da wannan da zan ilmantar da al'umma masu ɗimbin yawa. Lallai ya dace mutum ya ba da gudunmuwa, kana tabbatar da ƙasar ta samu kariya. Na kuma imanin cewa yin allurar rigakafi wani mataki ne na kare ƙasarmu, kuma da ke nuna a shirye muke mu sake buɗe ƙasar.
All right, guys. And like I said, thanks for doing
Kamar yadda na faɗa, ina gode muku bisa irin gudunmuwar da kuka bayar a lokacin annobar. Idan kun san wani da ke son yin haka, to yana da kyau. Iyalina a can Najeriya da ma abokaina suna matuƙar alfahari da wannan nasarar rayuwa. Wannan ne karon farko da aka zaɓi Ba'amurke ɗan asalin Najeriya a irin wannan mukami. Suna kuma kallon wannan nasara ba ta ni kaɗai ba ce, amma wata dama ce ga yara da ke tasowa su samu ƙwarin gwiwa sosai ga harkokin siyasa, ba ma ga Amurkawa 'yan Najeriya kaɗai ba, har da duk wani ɗan ƙasar waje. Saboda muna shigowa nan, kana muna taka rawar gani a fannin ilimi, muna cimma nasarori da dama. Amma a halin yanzu ba mu da ƙarfi a harkar siyasa, don haka wannan babbar dama ce ga dukkanmu mu shiga harkokin yin doka. Amma a matsayina na baƙar fata, kuma ina jin kamar wannan dama ce ga matasa baƙar fata su fahimci cewa wannan damar mu kenan da za mu daina rayuwa kan titi mu mai da ita ɓangaren yin doka. Wannan dama ce sosai da za mu ba da gudunmuwarmu ga shawo kan matsalolin da ke addaban al'ummarmu, mu kuma inganta rayuwa ta yi daɗi ta ɗan yi sauƙi ga juna. Kuma wannan dama ce da na ɗauke ta da muhimmanci sosai.
Madalla. Yanzu kuma lokaci ne da za mu leƙa shafinmu na Facebook don jin ra'ayoyin da ku masu kallo kuke ajiye mana game da tambayar da muka yi muku ta wannan makon.
Tambayar da muka yi muku ta wannan makon ita ce, yaya kuke ganin tukwicin naira 5,000 da gwamnatin Najeriya za ta riƙa baiwa wasu 'yan ƙasar a wata saboda cire tallafin mai da take son yi a shekarar 2022? Adamu Dahiru ya ce ba ma so, gwamnati ta bar tallafin kawai. Babawo Mato Mai Aduwa ya ce a hakikanin gaskiya ba na goyon bayan wannan matakin na baiwa masu ƙaramin ƙarfi naira 5,000 domin cire tallafin mai, domin wannan matakin ba zai haifar wa mu talakawa alheri ba. Abdulrazak Muhammad Potiskum ya ce akwai babbar illa muddin aka cire tallafin man fetur, ko da kuwa za a dinga baiwa kowa naira 5,000 a kowane wata. Awal Sani ya ce babu tanadin biyan 5,000 ɗin ma a kasafin 2022 da aka yi. Masu nazari sun tabbatar da ba a tanadi gurbin da za a biya kuɗin ba. Gambo Barau Potiskum ya ce a gaskiya wannan tallafi bai yi tsari ba, don wallahi wata illa zai ƙara jefa mu a ciki, kuma kamar almubazzaranci ne. Da fatan gwamnati za ta manta da wannan tunani nata.
Madalla. Wasu daga cikin ra'ayoyinku kenan daga shafinmu na Facebook. Yanzu kuma bari mu nufi Nijar, inda maza na Fulanin Wodaabe ke jan hankalin 'yan mata a wata gasar nuna kyau ta kaka da kakanni. Ga ƙarin bayani a wannan rahoton.
Beji mai shekaru 22 da abokansa sun shafa wa fuskokinsu farar ƙasa da ja da kuma mai ruwan rawaya, yayin da suke kammala yin ado da wasu kayan kwalliya na suturarsu ta al'ada. Mazan suna shirin fafatawa ne a gasar nuna kyau ta gargajiya mai suna Gerawal, inda mata ke zaɓen wanda ya nasara. Ɗan takarar ɗan shekaru 22 Beji yana bayyana abin da ake buƙata don samun nasara.
Maintenant, on va aller pour la guerre.
Yanzu za mu je Gerawal don nuna kyawunmu. Gerawal gasa ce ta kyau. Dole namiji ya kasance dogo, mai dogayen hannuwa, sannan mai kyawun fuska. Bikin da ake gudanarwa duk shekara a Nijar ya haɗa da 'yan takara da ke yin rawa na tsawon sa'o'i ga matan da ke tantance cancantar mazar a matsayin masoya ko mazaje. A bana, Beji yana da ƙwarin gwiwa akan samun nasara.
Cette fois-ci, je pense très bien, je vais gagner.
A wannan karan ina tsammani zan yi nasara saboda abokan takarata sun tsufa, lokacinsu ya wuce, ni kuwa matashi ne sosai kuma ina da kyau. Masu fafatawa a gasar suna yin rawar yake ta al'ada da nufin nuna kyawawan al'adunsu, suna kaɗa idanu, suna nuna haƙora, suna waƙa. Suna fatan jan hankalin matan da suke yin zaɓen don su lura da su. Kowace mace tana zaɓen saurayin da ya fi burge ta.
Ngam debbo kanjum andi boɗɗum gorko.
Mata suna zaɓen maza ne saboda mace ce kawai za ta iya gane namiji mafi kyau, ɗan siriri mai kyawun idanu don aure. Mu ne mata da za mu zaɓi mazajenmu. A bana, Beji ya ƙare a matsayi na biyar. Amma duk da haka wata daga cikin matan masu yin zaɓen ta zaɓe shi don su kasance tare na wani lokaci don su fahimci juna.
Masu kallon mu a nan muka ƙarshen shirin namu na wannan makon. Sai kuma mako mai zuwa idan mai duka ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shiri da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafinanmu kamar yadda suka bayyana. Kafin mu yi sallama, muna miƙa saƙon godiya ta musamman ga dukkan ku masu kallon mu da ma dukkan waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Sarfilu Hashim Gumel daga nan birnin Washington DC ke cewa mu kasance lafiya.